Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Yaƙi yana shirin ɓarkewa tsakanin sojojin Nijar da na Faransa akan wanda zai zama shugaban ƙasar Nijar, inda wasu suke cewa shugaba Muhammad Bazoum za a mayarwa ya ci gaba da mulkan Nijar ɗin. Wasu kuma suke cewa Bazoum ba zai ci gaba da mulkan Nijar ba, sojoji ne za su ci gaba da mulkarta. Shugaban ƙasar Faransa ya yi wata sanarwa inda yake cewa ya zama dole mu mayarwa da Bazoum mulkin shi, tunda kuwa har ƙungiyar ECOWAS ta shugaba Tinubu ta ce mu mayan masa. Don a koda yaushe a cikin kwana 7 da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta baku, za ta iya farmaka ku kuma ta cinye ku da yaƙi, ƙarshe dai mulki ya koma Nijeriya, ya zamana ƙasar Najeriya ce take mulkar ƙasar Nijar. Allah ma ya kiyaye. Su dai sojoji sun ƙara cewa ƙasar Faransa a koda yaushe a shirye suke da su gani sun yaƙi ƙasashen da suke shirin kawo musu hari, inda Najeriya take cewa ta haɗa baki da China, Amerika, Turkiya da ma sauran wasu ƙasashen da dama sun yi alƙawarin za su taimaka wa ƙasar Najeriya domin ganin sun yaƙi sojojin da suka ƙwace wa Bazoum mulki. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan muna ga mai roƙonku da idan wannan ɗin ya kasance shine shigowar ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya. A yanzu haka dai shahararriyar ƙasar nan ta Faransa ta fara haɗa makaman yaƙi domin ganin ta yaƙi ƙasar Nijar. Faransa ta yi matuƙar tsorata da jin kwanakin da Mr. Bola Ahmed Tinubu ya bata. Don ko Tinubu a wata sanarwa da ya yi, ya ce nan da kwana 7 zai farmaki ƙasar Nijar da Faransa domin ganin an ƙwato wa shugaba Muhammad Bazoum 'yancin shi a gurinsu. Tabbas alamu sun gama bayyana ƙarara za a gwabza yaƙi tsakanin manyan ƙasashen nahiyar Afirka guda huɗu, Nijar da Faransa, Najeriya da Rusiya. Turƙashi, Allah ma ya kiyaye, Allah ya sa kafin nan da kwana 7 komai ya sassaitu yadda ya kamata. Ma sauraro, nan ne dai muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ku manta, don wannan ɗin ya kasance shine shigowar ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Sai mun ƙara saduwa a wani sabon shirin idan mai duka ya kai mu.